Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ne dai da muke ta kawo muku na dangane da fa'idar Suratul Yasin, a inda a yau za mu yi bayani da dangane da yadda ake amfani da Suratul Yasin don neman rinjaye tare da nasara akan wani al'amari kowanne iri ne, wato yadda ake amfani da Suratul Yasin don neman rinjaye tare da nasara akan wani al'amari kowanne iri ne. Ana fara aikin a ranar Juma'a da daddare, idan wato da daddare ne, in musamman irin tsakar dare haka, sai a tashi a ɗaura alwala cikakkiya, sannan a sallaci nafila raka'a huɗu. Raka'a farko za a karanci nafila da Qul Ya Ayyuhal Kafirun, raka'a ta biyu kuma za a karanta Fatiha da Ilafi, wato Ilafi kafa ɗaya. Kamar haka ne za a gabatar da ragowar raka'o'in guda biyu. Bayan an yi sallama sai a karanta salatin Annabi da istighfari da hailala kafa dubu dubu. Wato bayan mutum ya yi sallah raka'a huɗu yana karanta Kulya da Ilafi a raka'a farko, ta biyu kuma ya karanta wato Li'ilafi. Idan mutum ya sallama sai ya karanta kuma istighfari da salatin Annabi kai kafa 1000, istighfari kafa 1000 da kuma hailala kafa 1000. Daga nan sai ya karanta Suratul Yasin din, daga nan sai ya karanta Suratul Yasin din kafa bakwai. Idan aka zo kan kowace ayar sai a tsaya a karanta izaja, wato izaja a nasrullahi wal fatah. Wato bayan ya karanta, wato idan aka zo kan kowace ayar sai a tsaya a karanta izaja a nasrullahi wal fatah. Misali kamar da ce Yasin, sai ya karanta idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba wal qur'anil hakim. Shi ma sai karanta iza jaa. Wato dai wannan yayi kama kenan da shirin da ya riga ya gabata, inda muka yi bayan dangane da yiwa kowace aya fiffike da hailala, wato ta Suratul Yasin. Wato bayan ya karanta iza ja a kafa ɗaya, sannan a ci gaba da karatu har a kai ƙarshen sura. Idan aka kammala kafa bakwai ɗin, sai a sake rufe addu'ar kamar dai yadda aka fara buɗe aikin, wato yin salatin Annabi kafa 1000 da istighfari kafa 1000 da kuma hailala kafa 1000. Idan gari ya waye sai a tuƙa tuwo a yi sadaka da shi ga mabukata ko kuma da abin da ya sawwaka. Kullum aka wayi gari bayan an yi aikin cikin dare, haka za a yi wannan tuwon sadaka da haka har a kammala aikin a daren Juma'a, wato ranar Alhamis da tsakar dare kenan. Washe garin Juma'a da safe sai a sake tuka wani tuwon a yi sadaka ga miskinai ko dai abin da ya samu na abinci. Za a haɗu da biyan buƙata cikin gaggawa insha Allahu Rabbi. Wannan shi ma mujarraban ne, an yi shi kuma Allah ya amsa cikin ikonsa. Da fatan masu sauraro za a rinka jarabawa. Mun gode, ku huta lafiya, sai mu sake haɗuwa a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ne dai da muke ta kawo muku na dangane da fa'idar Suratul Yasin, a inda a yau za mu yi bayani da dangane da yadda ake amfani da Suratul Yasin don neman rinjaye tare da nasara akan wani al'amari kowanne iri ne, wato yadda ake amfani da Suratul Yasin don neman rinjaye tare da nasara akan wani al'amari kowanne iri ne. Ana fara aikin a ranar Juma'a da daddare, idan wato da daddare ne, in musamman irin tsakar dare haka, sai a tashi a ɗaura alwala cikakkiya, sannan a sallaci nafila raka'a huɗu. Raka'a farko za a karanci nafila da Qul Ya Ayyuhal Kafirun, raka'a ta biyu kuma za a karanta Fatiha da Ilafi, wato Ilafi kafa ɗaya. Kamar haka ne za a gabatar da ragowar raka'o'in guda biyu. Bayan an yi sallama sai a karanta salatin Annabi da istighfari da hailala kafa dubu dubu. Wato bayan mutum ya yi sallah raka'a huɗu yana karanta Kulya da Ilafi a raka'a farko, ta biyu kuma ya karanta wato Li'ilafi. Idan mutum ya sallama sai ya karanta kuma istighfari da salatin Annabi kai kafa 1000, istighfari kafa 1000 da kuma hailala kafa 1000. Daga nan sai ya karanta Suratul Yasin din, daga nan sai ya karanta Suratul Yasin din kafa bakwai. Idan aka zo kan kowace ayar sai a tsaya a karanta izaja, wato iza ja'a nasrullahi wal fatah. Wato bayan ya karanta, wato idan aka zo kan kowace ayar sai a tsaya a karanta iza ja'a nasrullahi wal fatah. Misali kamar da ce Yasin, sai ya karanta idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba wal qur'anil hakim, shi ma sai karanta iza jaa. Wato dai wannan yayi kama kenan da shirin da ya riga ya gabata, inda muka yi bayan dangane da yiwa kowace aya fiffike da hailala, wato ta suratul Yasin. Wato bayan ya karanta iza ja a kafa ɗaya, sannan a ci gaba da karatu har a kai ƙarshen sura. Idan aka kammala kafa bakwai ɗin, sai a sake rufe addu'ar kamar dai yadda aka fara buɗe aikin, wato yin salatin Annabi kafa 1000 da istighfari kafa 1000 da kuma hailala kafa 1000. Idan gari ya waye sai a tuƙa tuwo a yi sadaka da shi ga mabukata ko kuma duk abin da ya sawwaka. Kullum aka wayi gari bayan an yi aikin cikin dare, haka za a yi wannan tuwon sadaka da haka har a kammala aikin a daren Juma'a, wato ranar Alhamis da tsakar dare kenan. Washe garin Juma'a da safe sai a sake tuka wani tuwon a yi sadaka ga miskinai ko dai abin da ya samu na abinci. Za a haɗu da biyan buƙata cikin gaggawa insha Allahu Rabbi. Wannan shi ma mujarraban ne, an yi shi kuma Allah ya amsa cikin ikonsa. Da fatan masu sauraro za a rinka jarabawa. Mun gode, ku huta lafiya, sai mu sake haɗuwa a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY, yau kuma insha Allah za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ne dai da muke ta kawo muku na dangane da fa'idar suratul Yasin, a inda a yau za mu yi bayani da dangane da yadda ake amfani da suratul Yasin don neman rinjaye tare da nasara akan wani al'amari kowanne iri ne. Wato yadda ake amfani da suratul Yasin don neman rinjaye tare da nasara akan wani al'amari kowanne iri ne. Ana fara aikin a ranar Juma'a da daddare, idan wato da daddare ne, in musamman irin tsakar dare haka, sai a tashi a ɗaura alwala cikakkiya, sannan a sallaci nafila raka'a huɗu. Raka'a farko za a karanci nafila da Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu kuma za a karanta Fatiha da ilafi, wato ilafi kafa ɗaya. Kamar haka ne za a gabatar da ragowar raka'o'in guda biyu. Bayan an yi sallama sai a karanta salatin Annabi da istighfari da hailala kafa dubu dubu. Wato bayan mutum ya yi sallah raka'a huɗu, yana karanta kulya da ilafi a raka'a farko, ta biyu kuma ya karanta wato li'ilafi. Idan mutum ya sallama sai ya karanta kuma istighfari da salatin Annabi kai kafa 1000, istighfari kafa 1000 da kuma hailala kafa 1000. Daga nan sai ya karanta suratul Yasin din. Daga nan sai ya karanta suratul Yasin din kafa bakwai. Idan aka zo kan kowace ayar sai a tsaya a karanta izaja, wato izaja a nasrullahi wal fatah. Wato bayan ya karanta, wato idan aka zo kan kowace ayar sai a tsaya a karanta izaja a nasrullahi wal fatah. Misali kamar da ce Yasin, sai ya karanta idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba wal qur'anil hakim, shi ma sai karanta iza jaa. Wato dai wannan yayi kama kenan da shirin da ya riga ya gabata, inda muka yi bayani dangane da yiwa kowace aya fiffike da hailala, wato ta suratul Yasin. Wato bayan ya karanta iza ja a kafa ɗaya, sannan a ci gaba da karatu har a kai ƙarshen sura. Idan aka kammala kafa bakwai ɗin, sai a sake rufe addu'ar kamar dai yadda aka fara buɗe aikin, wato yin salatin Annabi kafa 1000 da istighfari kafa 1000 da kuma hailala kafa 1000. Idan gari ya waye sai a tuƙa tuwo a yi sadaka da shi ga mabukata ko kuma duk abin da ya sawwaka. Kullum aka wayi gari bayan an yi aikin cikin dare, haka za a yi wannan tuwon sadaka da haka har a kammala aikin a daren Juma'a, wato ranar Alhamis da tsakar dare kenan. Washe garin Juma'a da safe sai a sake tuka wani tuwon a yi sadaka ga miskinai ko dai abin da ya samu na abinci. Za a haɗu da biyan buƙata Cikin gaggawa insha Allahu Rabbi. Wannan shi ma mujarraban ne, an yi shi kuma Allah ya amsa cikin ikonsa. Da fatan masu sauraro za a rinka jarabawa. Mun gode, ku huta lafiya, sai mu sake haɗuwa a cikin shirye-shiryenmu na gaba.
الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا.